Ko sai ma ne ce ba manzo Allah bai duke shi ba ne akan manzo Allah.
ولا قتل آخر. هذه لقسمة ما أريد بها وجه الله.
Yawa, mutumin da ya zo ce manzo Allah an gama yaƙin Hunainu ne, da aka yaki aka gama ganima, akwai wani mutum ana ce mashi Aqra ibn al-Habis. Bayan an gama ganima, sai manzo Allah ya ibi raƙuma guda 100 ya bashi kyauta. Sai Uyayna ibn Husayn shi ma ya ɗibi guda 100 ya bashi kyauta. Sai shi wannan ana ce mashi Zulhuwaisara, Abdullahi ibn Zulhuwaisara, sai ce, kai ya Rasulullahi, wannan rabon baka na Allah ba, ba don Allah kake wannan rabon, akwai abin da kake nufi. Yanzu Allah ya ji zafin kalmar ƙwarai da gaske. To malamai sun raba abin guda biyu. Akwai wanda suka ce shi sai ya ce ya da aka rabu, ya ce kai adalci, sai ya ce wai haka, ko ya ce masa wai laka faman lam ya'dil illam a'dil, in ban adalci ba waye zai yi adalci? To malamai sun raba abin guda biyu, wasu sun ce guda ɗaya ne. In ya zama guda ɗaya ne, Zulhuwaisarar nan shi ne a ƙarshe manzo Allah ya ce kun ga mutumin nan, to a jikin shi ne za a samu waɗansu mutane musulmai, idan suna karatun Qur'ani ka haɗa da naka sai ka ji kamar kai ba karatun Qur'ani kake yi ba, ba sa ɓata suna karatu. In kuma suna sallah, kaga sallar su da naka sai ka sha kai ba sallah kake yi ba. Sai Allah ya ce amma duk wa qaddimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura, duk a banza ne, ban sa daga zuciyarsu. Maza Allah ya ce a jikin shi za su fito waɗanda zuri'ar shi. Haka wasu suka faɗa shi wannan Zulhuwaisara ɗin. To kaga ko da maza Allah bai sa a hukunta shi ba, Allah ya nuna masa abin da zai yi. In ka kashe shi, wancan mutanen a jikin wa za su fito? Ai a jikin shi fito, to dole kuma su fito. To saboda haka wannan kaga sai manzo Allah bai ce a kashe shi ba, sai ya ce wato a ba damuwa. Da aka ba Aqra'ul Habis, aka ba Uyayna ibn Husayn raƙumi 100 100. An ce su Uyayna da Aqra ɗin ba su daɗe da musulunta ba ne, suna shiga musulunci ya su kuma shahada suka fita yaƙi. A wannan abin yabawa ne, sun daga shiga addini sun miƙa rayuwarsu. Saboda haka da aka gama ganima, wannan sadaukar da kai nasu, tare da cewa duk sahabbai sun sadaukar da kai, amma ana so a ƙara musu da zuwa da addinin musulunci, saboda Allah ya ƙara musu wannan. To shine shi wannan Zulhuwaisara sai zai ce har suna wanda ai ba rabon Allah ba ne, ai rabon Allah shine a ba kowa abin da Allah kuma ba. Shugaba jagora na yaƙi yana da dama ya yi ma wato duk wanda ya ga dama ƙari a cikin dukiyar ganima, shi ake ce ba nafi, yana da dama ya wannan ƙari. Sai ya faɗi wannan kalmar, Allah bai kashe shi ba. A ƙarshe sai ya ce wa qad ta'azzal nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya cutu, ya cutu, ma'ana bai ji daɗi da wannan maganar nasa ba.
نعم، وقال قد أوذي موسى بأحسن من هذا فصبر.
Sai ya ce Allahu akbar. Manzo Allah ya ce ba damuwa, ai an annabi Musa cutan da yake wannan kuma ya daure.
ولا قتل المنافقين الذين كانوا يؤذونه في أكثر الأحيان.
Ma'aikin Allah bai kashe munafikai wanda yake da yawa yawan lokaci, kaga ya ce aksar ayan da yawa su munafikai kamar Allah ya kawo su da kawai ya ije a gefen jarabta ga manzo Allah. Wato kullum manzo Allah yana tukka suna warwarewa, kuma da su ake sallah, kuma suna cikin musulmi, sai dai kawai tunda zuciyar bata karɓa ba, abubuwa da yawa na nuna cewa su munafikai ne. Ba wai ba a san su ba ne, an san su.
فاعلم وفقنا الله وإياك.
Malam zai baka amsar wannan maganar guda biyu, da wanda ya ce manzo Allah ai wannan ba rabon Allah ba ne, da wanda ya ce manzo Allah alaika samu Allah ya kashe ka. To Allah zai baka, malam zai baka amsa me yasa manzo Allah bai kashe su ba.
نعم، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان أول الإسلام يستعرف عليه الناس ويميل قلوبهم ويميل إليه ويحبب إليهم الإيمان.
Manzo Allah a farkon addinin musulunci yasta'lifu alaihi nas, yana ƙoƙarin jawo mutane ne, kiransu zuwa ga Allah. Ka kori mutum da duka ko da ka jawo hankalin mutum da duka da zaki, ai bi bazli wa hilmin sada fi qawmihi fata. In ka ga mutum ya zama jagora a cikin mutane da ma zo ƙoƙari lallashe shi, ka ga masa magana mai kyau, baka san ma ladan.